To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shine da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma muke yada shirye-shiryen mu akan akwatin, wato akan decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. To kamar yadda aka sani, wannan shiri na Tattaunawa yakan gayyato ƙwararrun mutane ta fuskoki daban-daban da suka shafi 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki, tsaro, sarakuna, har ma da wato matasa. Wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nake jagoranta. To a yau ma muna ɗauke da bakuncin wani wato matashin ɗan siyasa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa ma a jam'iyyar wato PDP mai adawa ta PDP a Najeriya. Sannan kuma wato matashi ne wanda yake ɗan gwagwarmaya. Amma kafin in gabatar muku da bakon namu na yau, bari mu ɗan numfasa mu tafi hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan muka dawo sai mu shiga cikin shirin kai tsaye. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To idan yanzu kuka kama mu, kuna tare ne da Kaftan TV Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Sannan kuma kamar yadda na faɗa, muna ɗauke da bakuncin matashin ɗan siyasa, amma farko za mu duba maudu'in da ya shafi wato dokar nan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanya wa hannu, wato na baiwa matasa daman tsayawa takara a kowace kujera, wanda wannan shine maudu'in mu, kamar yadda a turanci akan ce "Not too young to run". To don tattaunawa akan wannan maudu'i muka gayyaci matashin ɗan siyasa kuma wanda ya yi takarar ma shugaban ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya daga jihar Bauchi, wato Honorable Abubakar Bello S Malamai, wanda kuma da shi za mu tattauna cikin wannan maudu'i a shirinmu na yau. A Honorable Malamai, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Barka da.
To madalla. Watakila na san ba sai an tambaya ba ƙwarin gwiwar da ta baka dama har ka ga ya dace ka tsaya takara, takara kuma har ma na shugaban ƙasa, duk da dai muna magana ne akan wannan doka ta da ta baiwa matasa damar tsayawa akan wato kowane kujera da suka ga dama. Amma dai kada in ari bakin ka in ci ma albasa, me ya baka ƙwarin gwiwa a matsayinka na matashi ka ga ba majalisar wakilai ba sanata ba har ta kai ka ga shugaban ƙasa?
To, na gode da wannan dama da aka bani. Shi komai da ka sani a rayuwa, kowa akwai irin ƙarfin tunanin da yake da shi. Sannan kuma kowa akwai ta fuskan da yake dubawa ya ga ina ya kamata ya bada gudumawa a matsayinsa na ɗan ƙasa. A idan muka duba shi wannan "not too young to run" da aka ce, ma'ana daga kowane shekaru Za ka iya neman kowace kujera da kake so a ƙasa in various elected position.
Haka ne.
So shi abin da ake magana a shugabanci dai kansa shine ba ma mu matasan ba tukun. Shi kansa shugabancin adalci ake magana a kansa.
Haka ne.
In ma mai shekaru da yawa ne, in ma matashi ne, in ma dai a'a matsakaici ne, abin da ake buƙata a shugabanci adalci ake buƙata.
Duk dai adalci.
Kuma shi adalcin nan da ake buƙata, Ubangiji kuma yakan yi mutane daban-daban. So za ka samu wani yana da ƙarancin shekaru amma yana da hikimomi da zai ba da gudumawa. Za ka samu wani kuma yana da nisan shekaru amma Allah bai bashi wannan hikima wanda zai gudanar da mulki ba.
To amma lokacin da ka ayyana batun takararka ta shugaban ƙasa a shafinka na Facebook, da yawa in aka duba wato abin da a turanci ake cewa comment da mutane suka yi ta yi, wasu na ganin cewa ai baka kai ko kayi karanta ka fito ka nemi waɗannan. Kaga irin waɗannan rubuce-rubuce da aka yi a shafinka?
Sosai na gani. Dama shi ita siyasa abu ne da ya shafi irin waɗannan abubuwan. Ko ka kai ɗin ma wasu za su ce ba su kai ba. Ita siyasa abu ne da yake fuskantar ƙalubale. Kuma ya kamata dama kafin ka fito a structure naka ya kasance duk ka rubuta irin waɗannan, ka san irin kurakuran da zaka samu da ci gaban da zaka samu. So kafin mu fito, irin waɗannan abubuwan dama mun san za mu fuskance su. So saboda haka bai zama wani abun da za mu sa shi ko wani abun dalili ne ko za mu ce a'a ai mun samu koma baya ko kuma mutane da yawa sun yi wannan da sauransu. So alhamdulillah Bai kashe min gwiwa ba.
Bai kashe ma gwiwa ba.
Kuma alhamdulillahi, fitowar da na yi ni, support ɗin da na samu daga wurin al'umma ya fi discouraging yawa.
Oh, to ƙarfafa gwiwa
Ƙarfafa gwiwa ya fi encouraging da mutane suke yi kan al'amarin, musamman matasa, har manyan mutanen ma wasu suka san mutanen da suka sani suke. To ka san su al'umma ba za su taru tunanin su ya zama ɗaya ba, kowa da irin ƙarfin tunanin da yake da shi. So wannan dalilin ne ya sa muka ce mu matasa ya kamata mu ma mu fara fitowa ana gwadawa irin waɗannan kujerun da mu. Saboda har kullum abin da nake jan hankalin matasa shine kowace ƙasa da ka sani, matasa su ne ƙashin gadon bayan arzikinta, su ne kuma ƙashin gadon bayan ƙarfin arzikin ƙasan da duk wani abin da ƙasan take ciki. Yau in aka ce matasa ba su da lissafi, bayan da za a yi ƙasa ta ci gaba. Yau in aka ce matasa bayan da za a yi su fara lissafin ya za a yi su fara shigowa cikin harkokin gwamnati a fara damawa da su, to ya za a yi gaba kuma in sun kai waɗannan shekarun a yi tunanin za su iya yin wani abun da ya dace?
To amma duk da ka bayyana cewa goyon bayan da aka matasa suka nuna maka ya fi na wato sukar al'amari, amma lokacin da ka janye wato wannan takara kafin ma a shiga zaɓen fitar da gwani, wannan bai nuna cewa waɗanda suka yi ta suka ɗin sun samu nasara ba?
Wato shi duk abin da za ka yi, kamar yadda na ce maka, kafin ka fara abu ya kamata ka auna shi da matsalolin da za ka samu da ci gaban da za ka samu duka, ka tabbatar cewa za ka fuskance su kafin faruwan al'amarin. So abin da ya sa muka janye ba wai karya gwiwa ne ko wasu abubuwa ya sa muka janye ba. Akwai wani abin da shi in ka shige shi, in ka hanga, sai ka ga condition din. So wannan condition din shi zai sa ka ka janye.
To dattawa ne suka yi maka magana ko bai ya faru?
Eh, akwai dattawan ma wanda wasu daga ciki, akwai dattawan da suka min magana cewa a ko kujeran ta yi girma ko wani abu da sauransu. Akwai su ɗin ma, amma dai dalili mai ƙarfi dai kawai ba magana da suka yi ba ne. Kawai ni akwai wani condition da na duba a wannan yanayin, sai na ga cewa ya kamata Mu janye.
ka janye. To amma kafin janyewar taka, bari mu dan shiga cikin manufofin da ka kawo, waɗanda na tabbata suna ɗaya daga cikin abubuwan da suka ja hankalin wato musamman matasan Najeriya har lokacin hankali ya koma kanka.
An ce kamar kudurori 11 ne ko 10 ne?
11 point agenda ba.
11 point agenda, yawa. To akwai kasan shugabannin bayan, musamman marigayi Umaru Musa Yar'adua, wanda shi ma duka inda ya tsaya 7 point agenda ne. So sai gashi ka kara har huɗu akan nasa. Waɗanne irin ƙudurori ne da har lokacin suka sa ka yi fice?
To, shi dai wannan manufofi da na zo da su, wato shi ya kamata shugaba, akwai wani abun da muke magana a kansa cewa shi ya kamata shugaba kafin ya fito ma ya ce yana son takara, ko kuma su ɗin al'umma su zaɓe shi ko su ji ya dace su mara masa baya, ya kamata a ce ya cika ƙa'idodi guda uku. Waɗannan ƙa'idodi guda uku kuma tamkar ƙafafun murhu ne, wanda ko kana da biyu, idan baka da ɗaya, kaga tukunya ba za ta zauna So shine abin da muke magana.
ba.
Na farko, as a leader you have to be a winning candidate.
Wato shugaba mai cin nasara.
Yawwa.
Ta yaya kasan?
Saboda dalilin abu ne wanda za a ɓata lokaci, a wahala, a kashe kuɗi, kaga idan ba za ka iya winning ba, an yi aikin banza. Shi kuma wannan winning din, kafin a tabbatar da cewa kai you are a winning candidate, so ya kamata a ga yawan magoya bayanka da su irin manufofin da kake tambaya. Ya kamata a tabbatar a manufofin da ka zo da su manufofi ne wanda za su kawo ci gaba, manufofi ne wanda dama al'umma cike suke da bukatu na waɗannan manufofin da ka zo da su.
To ya kamata mu shiga cikin manufofin mu ji su.
A wato manufofi guda 11 muka zo da su, kuma a cikin kowane ajanda guda ɗaya kusan abu hudu, uku ne A ƙarƙashin ajanda guda ɗaya.
a ƙarƙashinsa.
Kamar abin da ya shafi rayuwar matasa, bari mu ɗauki ajanda ta tara da muke da shi, mu ɗan yi bayani a kansa. Wato akwai ajanda da muke so za mu gina IIM Center.
To me kenan?
Wato Industries and International Mining Center.
Wajen haƙar ma'adinai kenan.
Yawa, da wasu abubuwan da ya shafi kamfanoni da suka mutu a ƙasa, wuraren da ba su da kamfanoni za a gina musu kamfanoni da sauransu. Sannan shi wannan center da muke so mu gina na International Mining Center, wato a taƙaice muna so mu ɗauki kamar matasa miliyan 5 ne Yes, mu koya musu yadda ake haƙan wannan ma'adanin ƙasa, mu ba su equipment, wato kamar equipment ɗin da za ka Yes, kayan aiki.
aiki. kayan aiki.
Waɗannan kayan aikin akwai agogo, akwai kuma wani micro da za ka riƙe a hannunka da sauransu, wanda shi wannan agogo in ka shiga site shi zai yi vibrating ɗinka cewa nan akwai ma'adani mai nau'i kaza a wurin. Shi kuma wannan micro da za ka riƙe shi zai determine maka cewa shin abun yana high density ne ko yana low density, ma'ana yana can ƙarƙashin ƙasa ne ko yana daga sama sama.
Wannan ajanda ta tara kenan kake magana?
Yes.
To na.
So kaga wannan zai samarwa da matasa aikin yi. Kuma a taƙaice idan muka ba wa matasa miliyan 5 aiki, su kuma za su iya sanadiyar matasa miliyan 50 aiki. Saboda kuɗin da kake samu da wasu abubuwa, kai ma kasuwa za ka je ka yi siyayya. In ka je ka za watakila za ka siyi tumatir, mai tumatir zai amfana da kai, za ka siyi biredi, mai biredi zai amfana da kai, kana da mota za ka sha mai, mai sai da mai kai zai amfana da kai.
Masu abinci.
Yes, masu abinci da sauransu, wanda duk wasu bukatunka da kake yi. Amma in aka ce baka da aikin yi, kai ma nema kake yi a taimake ka. So kai kana nema a taimake ka, to ta yaya kuma za ka yi wani abun da kai al'umma za su amfana da kai?
To amma idan ana maganar ma'adinai, galibi gwal ne da ake ganin a jihar Zamfara kaɗai. Me yasa har ka ɗauki wannan a matsayin ajanda? Sannan kuma ana ganin kamar wannan ya zama daidai da na ƙasashen da suka ci gaba na duniya.
To, ka san kowace ƙasa akwai yanayin da take gudanar da tattalin arzikin ƙasanta, sannan kuma kowane shugaba akwai irin manufofin da yake da shi.
A zahirin gaskiya ba gold ne kaɗai ma'adini ba. Shi dai wani abu ne da yake familiar, wani abu ne da mutane suka fi sani.
Watakila shi ya fi daraja.
A'a, akwai nau'i da dama na ma'adanin ƙasa waɗanda suka fi gold daraja. Misali, ai ita wannan IIM center da zamu gina, ai banda shi gold ɗin, banda wannan samar da matasa aikin yi, sannan kuma a wannan wurin akwai kuma yin design. Misali, kama daga wasu bindigu da sai mun je wasu ƙasashe mu siyo, so a wannan wurin Najeriya za ta zama, yes, kama da fatan dabbobi da sauransu. So shi wannan mining din, in matasa sun haƙe shi sun kawo IIM center, zai zama kamar kasuwar duniya ne na siya da siyarwa na wannan abu. Zai zama kuma wurin ne wajen sarrafa shi a mai da shi wani abu mai tsada ko mai amfani wanda wasu ƙasashe za su na zuwa suna Suna siya, ana exportation ɗinsa from Nigeria to bordering countries, from bordering countries to abroad.
suna saya.
So irin wannan kaga zai samar da aiki ne.
To, ɗaya ke da.
Sannan kuma wato abin da ya shafi dai rayuwar matasa da abin da ya shafi security, kusan duka ya shiga cikin ajandodin.
Abin da ya shafi tsaro, to wanda dama kusan kowane shugaba da ya fito a yau dole ai ya ce zai yaƙi da rashin tsaro. Wannan kamar ba wani sabon abu ba ne.
Haka ne, ba wani sabon abu ba ne, but amma shi security, dalilan da yasa ya kamata ya shiga cikin kowane ajanda, ajandodin da ka zo da shi, shine misali samar da matasa aikin yi. Idan ka samar da matasa aikin yi, suna da aikin yi, kaga za ka yi tackling insecurity, tunda kusan 85% na ta'addanci da ake yi matasa ne. So sai ka duba ka ga waɗannan matasan da suke yin ta'addanci, me yake sa su kuma yake jan hankalinsu suke shiga wannan ta'addanci? So mafi yawa shine rashin aikin yi.
Eh, gaskiya ne.
So shi yasa duk abin da zaka ya kamata a ce matasa ka shiga cikin ko'ina, ko'ina ka shiga ciki, ko'ina ka tabbatar da cewa matasa ka ba su aikin yi, sun samu aikin yi, ka ba su ilimi.
To ai wannan duka wani zai yi tunanin saboda kana matashi ne shi yasa kusan duk al'amuranka suka tafi ga baya ga matasan, kuma akwai miliyoyin 'yan Najeriya waɗanda kama yi maganar su ba, ko akwai wasu fannoni da suka taɓo su.
Wato haka ne. Misali, akwai inda muka dubi rayuwar mata.
Oh, to, na'am.
Kamar yadda akwai ajanda mu da ya shafi health, security, as in health, education,
Eh, lafiya. Ilimi kenan.
power A'a, power.
A ina nufin education.
Yes.
Ilimi, eh.
Ilimi, lafiya, wutar lantarki da kuma ruwa.
wutar
Wa'annan ajanda ɗaya suke. So abin da ya shafi duk kowace ƙasa da ta ci gaba, shi abin da ya shafi lafiya da ilimi ba a yin sa don an generating revenue. Shi ilimi expending ɗinsa ake, abu ne wanda yes, gwamnati ne za ta kashe masa kuɗi domin a samar da wannan ingantaccen ilimi, saboda in ba a samar da ilimi ba, za a gudanar da mulkin ma?
Ka hasale ma kashe kuɗi ake shi
So saboda haka kaga ilimi wani abu ne da ya shiga cikin ko'ina.
Hasali ma ilimin ke inganta harkar lafiya din ma, saboda kaya
Fine. Ilimin kansa ke inganta harkar lafiya, saboda sai ka yaye wannan likita kafin ya zo shi ya zama likita da sauransu. So kaga ilimi ya shiga cikin ko'ina. So wani abu ne wanda shi expanding ɗinsa aiki, ba wai abu ne da za ka yi tunanin a za ka yi generating wani abu nawa za ka samu akan ilimi ko wasu abubuwa da sauransu ba. Misali, kamar misalin da na baka cewa mun shiga rayuwar mata a yau, yadda mata suke gudanar da rayuwarsu. Idan ka kula yadda ake gudanar da mulki a ƙasar nan, za ka ga mata kusan shi kansa zaɓen ma mata sun fi ba da gudunmawa wajen zaɓen.
Amma da zaran an ci an kafa
Amma da zaran an ci gwamnati kuma, Still kuma su ne koma baya da su da matasan. So sai muka dubi rayuwar da kace a mun yi magana akan matasa, ba mu sa wasu mutane ba. Misali, kamar kai babban mutum ne, kana da 'ya'ya, kana da yara, kana da jikoki. To sai muka ce, sai muka dubi wani abin da yake damun mata a yau, misali kamar breast cancer, wato fama da ciwon nono da mata suke da shi.
Ai kusan to za a ce yana shafan mama.
To kaga, so wannan a yanda muka a cikin ajandodinmu, gaskiya mu inda mun yi nasara, wannan kyauta ne, is free. Is free.
Za a ba da shi duk wata mace da take
Duk wata mace da ta samu wani abu da ya shafi kansa, to kyauta ne. Sannan kuma abin da ya shafi shi kansa haifuwa din kansa.
Da wannan cutar yoyon fitsari ai yana mata.
Fine, so duk idan ka kula da shi yadda ake gudanar da karɓan haihuwa a ƙasar nan, idan ka duba kowa haifansa aka yi.
Haka ne.
Amma yanzu yadda ake gudanar da mulki, ba dalili ba ne a ce yau ga mace za ta haihu ya kai kuma sai an mata tiyata, a ce ba za a taba ta ba, tana ta bleeding jini saboda mijinta ba da kuɗi.
an yi watsi da Wannan duk yana cikin abubuwan.
Wannan duk yana cikin ajandodin mu. So duk irin waɗannan abubuwan da zai zo maka wata jinya unexpected, so is free.
To yanzu kafin mu kalli waɗansu batutuwa na abin nan, wato shi gwamna jihar ka ta Bauchi jihar PDP ce, wannan jam'iyyar adawa, za a ce babbar jam'iyyar adawa da dai da ku ne a gwamnati, kuma yanzu kaka koma abin da Bahaushe ke cewa mai doki ya koma kuturi. Shin wasu na zargin kamar gwamna bai ma goyi bayan takarar ka ba? Ka taɓa sanar da shi ne ko dai ba ku taɓa yin magana ba?
Eto, ka san shi duk abin da aka ce maka na matasa ne, kuma ina ganin this is the first time in the history, kusan shi ne ma na farko wanda za a ce ga wani matashi a shekaruna ya zo shi yana
Yana neman shugaban
yana neman shugaban kasa.
So gwamna bai goyi baya ba kenan?
A'a, ban sanar da shi ba. Dalilan da ya sa ban bi na sanar da gwamna ba, ni matashi ne, kuma abu na farko shi ma gwamnan nan yana neman irin wannan kujera. Mutane na kwamiti sun yi magana cewar ya kamata a je a samu wani, ya kamata a yi kaza, a yi kaza, in ce musu a'a. Dalili kuwa shine idan mutane suka gani a wurin wani ɗan takara, za su yi tunanin na yi wannan takarar ne don na yi benefitin wani abu daga wurinsu. Idan ba su fassara ni da wannan ba kuma, za su yi tunanin cewar a'a, to gwamnan Bauchi tun da yana yin takara, ko a'a, Atiku ne na je na zauna da shi, ko Wike ne, za su yi tunanin kamar ko cewa shi ya turo ni, ko da daga cikin jam'iyyar ne. Idan aka ga cewa ina close marking da shi, ko na je na same shi mun yi zama, to za a yi zargin cewa
Kana so ka sai da matasa.
Ina so in sai da matasa ne. So tun da na yi abin ne ba wai don wani abu ba, sai duban abin da kasan take ciki a yanzu, wanda kuma na tabbatar da cewa idan aka bani dama zan ba da gudumawa 100%.
100 bisa Daidai gwargwado.
To daidai gwargwado dai za a ce, tun da ai babu.
To wannan zai zama kamar bayan da ka jaye din ka bi, duk da an ce kamar ko da yake abin da bai faru ba ko da ya wuce mu ƙyale shi, tun da har yanzu an riga an tsaida Atiku Abubakar a matsayin dan takara na ita wannan jam'iyya din. To kafin mu tafi hutun rabin lokaci, mu duba wato matsalar da ita jam'iyyar PDP din take fuskanta na cikin gida. Ka ambaci Atiku, Wike, wanda da shi Bala Kaura da yawa dai da suka nema, waɗanda kuma har yanzu shi Wike bai haƙura ba daga wannan fushi da watakila ko haushin rashi ne. Ya ka kalli kai rigimar wacce ake gani kamar za ta iya kassara jam'iyyar PDP din a zaɓukan da ke tafe?
To, shi dai rigima a cikin jam'iyya ba a san ta koyaya take. Saboda shi rigima wani abu ne da zai iya ba a san me zai haifar ba. Sannan kuma shi wannan mutum da ake rigima da shi mutum ne babba a jam'iyyar PDP, Kuma mutum ne wanda ya bata gudumawa 100%. Kuma mutum ne wanda yake da magoya baya a ƙarƙashinsa. Abin da ya kamata a duba shine menene dalilin wannan rigimar? Menene dalilin wannan rigimar?
Eh to, gashi dai a zahiri mu da muke waje da jam'iyyar muna iya ganin irin ka'idoji da shi Wike shimfiɗa na sai an kori shugaban jam'iyya, sai an yi kaza, sai an yi kaza, wadda kuma ake ganin kamar abu ne da ya kamar tarar dala ne ba gamu a ce a sauke zaɓaɓɓe wanda jam'iyya ta al'umma suka zaɓa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar.
A bisa hakikanin gaskiya da yarjejeniya da aka yi na fati, abin da yake buƙata haka aka yi, cewa an bar wannan kujera off, kowa ya nema, ba kudu ba arewa, kowa ya nema. Idan kowa ya nemi wannan kujera, in arewa ne ta yi emerging,
To, ta samu nasara.
Ta samu nasara, zai ajiye wannan kujera, sai a ɗauko wani daga wani ɓangare sai a bashi. Tunda ita dama wannan jam'iyya jam'iyya ce mai adalci, tana rarraba mukamanta ne.
Ita jam'iyyar PDP.
Yawa, ta kan rarraba mukamanta ne, kowane sashi a tabbatar cewa an bashi kaza, an bashi kaza. Idan ka kula lokacin Goodluck Jonathan, kamar mu North East, kaga ciyaman ɗin jam'iyya an riga an mallaka shi ma North East ne. Kowaye ya sauka a wannan wurin za a bayar. Misali, akwai ma kujerun da ba ma na siyasa ba ne, saboda adalci na jam'iyyar PDP sai ta saka su a siyasa. Misali kamar shugaban ma'aikata na ƙasa gaba ɗaya, head of the Federal Civil Service. So kaga a North East ake ba da shi. In ma ya sauka, to permanent secretary na North East, in exam ne ma, in wani abu ne, su za su a ɗan yankin za a bayar. Wannan dalilin ne ya sa kaga duk suke fasi sun yi wannan kujera da sauransu. Yawa, saboda kujeran na yankin su ne. An riga an mallaka waɗannan kujera da national chairman da kuma wannan head of federal civil service.
Can ma mun ga Bamanga Tukur yayi.
Yawwa, Bamanga Tukur yayi, Ali Sharif yayi da sauransu.
Ahmad Ma'az.
Yes, so ka gani, to ita jam'iyyar ta kai raba muƙaman ne zone by zone, kowane zone a tabbatar cewa.
To amma in muka dawo kan wannan magana da kake ƙoƙarin warware ta, wasu suna ganin ai nasarar tukun ba a riga an same ta ba, wannan matakin farko ne da Atiku ya zama ɗan takarar jam'iyya. Nasarar da ake magana sai ya zama shugaban ƙasa ne, abinda kuma ake ganin Wike ya kasa ganewa. Me yasa ba zai haƙura sai Atikun ya ci lashe zaɓen, sai Ayun ya sauka, shugabancin ya koma kudanci ba?
A zahirin gaskiya ba haka bane. Mutane ne suke wannan tunanin. A zahirin gaskiya
To wannan nasara za a iya ɗaukanta an samu nasara, tunda kawai zaɓen fidda gwani aka yi, jam'iyya ta tsaye da ɗan takara, kuma akwai babban zaɓe da ke tafi, wannan za a ce nasara ce?
Nasara ce mana, tunda kowace jam'iyya tana magana ne akan abin da ya shafi zaɓenta na cikin gida. Shi kuma zaɓen kai nasara ka zama shugaban kasa, wannan ai ba jam'iyya ne take ba, wannan INEC ne take. Saboda haka abin da ya shafi dokokin fati daban, da abin da ya shafi zaɓe kuma na ƙasa shi ma wannan daban. So idan ka dubi yadda al'amarin yake, ai tun da aka ce an bar kujerar Open.
open.
So kaga ana magana akan primary election ne, tunda a wannan lokacin akwai mutanen da sun buƙaci a ce a'a, zone kaza ne kawai za su yi takara. Wannan dalilan ya sa aka ce an bar kujerar open, kowa yi.
To akan wannan ita magana, ana sanar da ni lokacin da za mu tafi hutu rabin lokaci yayi. Idan muka dawo daga hutu rabin lokaci, za mu dora akan wannan magana na Wike a cikin rigingimun ku na jam'iyyar PDP. To masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna ganin yadda wannan tattaunawa take kayawa tare da matashin dan siyasa kuma wanda ya yi takarar ko ya yi hankoron takarar wato wannan kujera ta lamba 1 a Najeriya ta shugaban kasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP, wato Honorable Abubakar Bello S Malamai, wanda ya fito daga jihar Bauchi, wanda kuma muke tattaunawa akan wannan maudu'i kamar da kuka ji shi. Amma yanzu kada ku yi nisa, bari mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora mu ji ɓangaren ma Wike yake goyawa baya, ko yana dai tare da Atiku ne, ko kuma ya yake kallon yadda rigimar ita jam'iyyar PDP din za ta iya karkarewa. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗa.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Idan yanzu kuka shigo, to kuna tare ne da Kaftan TV Hausa, kuma ta cikin wannan shiri na tattaunawa da ke zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa. To kafin mu tafi hutun rabin lokaci muna tattaunawa ne da matashin ɗan siyasa wanda kuma ya yi wa jam'iyyar takara, ko wanda ya nemi takara a ƙarƙashin ita inuwar jam'iyyar PDP, wato na shugabancin ƙasa, wato Honorable Abubakar Bello S Malamai, wanda kuma muke tattaunawa akan yanayin wato manufofin ƙudurorinsa a wancan lokaci da kuma wato irin rawar da ita wannan doka ta baiwa masu ƙananan shekaru damar neman kowace kujera har mata shugaban ƙasa ɗin. Honorable Malamai, barka mu da dawa. To kafin mu tafi hutun rabin lokaci muna magana dai akan rigingimu na cikin jam'iyyar PDP, wanda dai ba a jin APC har kawo yanzu. Duka cece kuce din a ita wannan jam'iyya taku ne, wadda kuma ya kamata a ce kun kwantar da hankali kun samu nasara tukun kafin a zo a ci gaba da waɗannan rigingimu. Shin masu kallo za su yi tunanin kamar kana so ka kare Wike ne, kamar kana tare da shi ne, ko yaya lamarin yake?
A zahirin gaskiya ni ba na tare da kowa a cikinsu, ni ina bayan gaskiya ne. Idan ka taba ganin contesting pictures dina, a jikin poster akwai poster da a sama a rubuta "I stand with my country and my country is better than my party." So mu har kullum abin da muke magana a kansa yawa, kawai mu abin da yake gaskiya kawai muke kallo. Ba wai a'a Atiku ya fito daga ɓangare na ko Wike ya fito daga, we are all Nigeria kawai. Muna magana ne akan ƙasa da abin da ya shafi ci gaban ƙasa da kuma ita kanta party, me zai kawo ci gaba, me solution akan rikicin da ake yi.
To me ya solution ɗin yanzu akai shi Wike? Wasu suna kiran ma da a kore shi kawai, tunda koyaushe shi yake ta tada tarzoma, a ce an yi wani, har ma kwanan nan mataimakin shugaban kwamitin da amintattu ya sauka amma bai yadda ba.
To kwamitin amintattu, wato chairman na board of trustee kake magana kenan. Ai ba akan kujerarsa aka yi wannan yarjejeniya ba. Sannan kuma duk wanda yake cewa a kori Wike a party, zan iya cewa bai san siyasa ba, ko kuma
bai san shi Wiken ba.
Ko bai san shi Wiken ba, ko kuma wani abu ne da ya faɗi son zuciyarsa. Shi kuma wani abin da faɗar ra'ayinka ba mai hana ka faɗar ra'ayinka. In ka faɗi ra'ayinka ka ce za a yi kaza, to wannan ra'ayinka ne ai, amma ba abin da yake ba. Idan da a ce abin da waɗannan suke faɗa cewa a kori Wiken, idan da shi ne mafita, ai da an kore shi.
To, wato dai tun da har ba a kore shi ba kenan akwai.
To, tun da ba a kore shi ba kenan, kaga mutum ne mai mahimmanci, kuma mutum ne wanda wannan koren da ake magana Ba zai ma yiwu ba.
ba zai ma yiwu ba.
Idan ka duba rikice-rikicen da ake yi, ya kamata an samu kuskure da dama, saboda Wike ya fito takara na wannan kujera kuma ya yi nasara, tun da kusan is a second position a wannan primary election da aka yi. So abin da ya kawo problem da dama wajen fidda running mate.
To, nan ma ai an fara samun matsala.
To, Yawa, so ya kamata tun a wannan wurin, ya kamata in dai party din ba za ta yi zama ta ɗauko Wike ta bashi ba. So da ya kamata in ma adalci za a yi, to sai dai in shi ne ya ce Bai so.
bai so.
Tunda a tsari na jam'iyyar PDP, jam'iyya ce mai adalci, ba wai dan takara shi yake zama ya fidda mataimaki ba, zama ake yi da board gaba ɗaya a zauna a ce to me ya kamata ai kaza kaza kaza. Kuma a tsari na jam'iyya ana duba wani mutum ne wanda ya fi karbuwa a wurin al'umma, wani mutum ne kuma wannan aka haɗu da shi za a iya nasara, sannan wani mutum ne kuma yake da mutunci a idon mutane, wani mutum ne.
To, ai ban tari numfashi ka ba, idan ana maganar mutunci din, sau da yawa shi wasu suna masa kallon dan tasha ne wanda yake dan hargowa, amma Okowa shi ne ake ganin wato mai mutunci a idon mutane.
Ah, to idan da ba shi da mutunci ya fito takara kuma har ya zo shi na biyu kuma da ƙuri'a masu yawa? Tunda ai mutane ne suke zaɓe, kuma mutanen nan da suke zaɓe daga wurare daban-daban suke zaɓe. Ai ba daga wurinsa suke zaɓe ba, mutanen Rivers ne kaɗai suke zaɓe ba, ko mutanen South South ko mutanen South ko mutanen North ba. Mutanen ƙasa ne gaba ɗaya suke zaɓe. To kaga mutanen ƙasa suka taru suka zaɓi Atiku ya yi winning, kuma suka zaɓi Wike ya zo shi na biyu. To ya inda bai da mutunci a idan mutane ai ba shi kaɗai ne ɗan takara ba, suna da yawa, ba zai ma kawo wannan.
Ba zai ma kawo To amma yanzu idan muka bar wannan magana, tunda an riga an zaɓi Okowa kuma da alama Atiku bai da niyan sauya wannan ra'ayi. Wancan maganan saukar Ayu daga kujera wannan fa wasu na magana cewa sai an sake kiran kuma National Convention in har ana son wannan abu ya yiwu. To kiran National Convention kuma a daidai lokacin da za a shiga babban zaɓe wani abu ne da zai iya kawo wa jam'iyyar PDP ɗin illa. Shi ya ka kalli wannan?
To shi dai zaɓe haka ne, amma shi zaɓe ai kusan kala uku ne. Ko dai a yi shi by voting.
Wato a kaɗa ƙuri'a.
Yawwa. Ko dai a yi shi by selection, wato a cire wasu mutane, a ce wane da wane ko ne, ko kuma a yi shi by consensus.
Maslaha ke.
Maslahanta, ku waɗannan 'yan takara ɗin ko kuma ku waɗannan da kuke rigima, sai a ce ai ga kaza kaza kaza. Saboda haka idan za a cire Ayo, akwai hanyoyi da dama wanda za a ce Ayo ya sauka ba tare da an yi National Convention ba.
Oh, akwai?
Akwai, saboda maslahanta ɗin da nake faɗa, za a iya zama a yi maslahanta a ce to Ayo ya kamata tun da gashi gashi bisa yarjejeniya da aka yi kuma abu kaza ya faru, tun da shi ma ya san da wannan yarjejeniya.
To.
Yau da bai santa ba ne ko wani mutum na party bai santa ba, shi ne za a ce a to wannan wani abu ne da zai iya kawo tashin tashin hankali da sauransu. To amma tunda wani abu ne, kujera ce, duk mutumin da aka ce za a raba shi da kujera a daidai wani gaba,
Eh, watakila ya fara jin daɗin ta.
To kaga dole zai yi ƙoƙari. Sannan kuma mu koma su ɓangaren su Atiku da kake magana a kansa cewa su Walid Jibrin, in aka cire Ayo za a kawo baraka party. Haka ne.
Ana iya cire Ayo ɗin, in ba a yi nasara ba sai a samu kuma ɓarakan da tafi na Wiken.
Eh, to ai shine.
Saboda dalili shi ma tunda kaga ya riga ya shiga, mutum ne da yake da magoya baya, kuma mutum ne da kusan shi ma za a ce wani yanki yake wakilta a partin a yanzu, ko ba aka ba ne? So kaga in aka ce za a cire shi kai tsaye, so wani abu ne wanda zai iya kawo kuma wani tashin tashin hankali wanda ba a san me zai iya jawowa ba. So su ne ya kamata su san cewa a da wani salo ya kamata a yi magana da Wike da magoya bayansa don a samu maslahanta a party. In ba za ka manta ba, na yi maka magana akan cewar ya kamata leader ya kasance ya cika ka'idodi guda uku. Wannan winning candidate ɗin da muke magana a kansa, ka tabbatar za ka iya winning zaɓe. Idan ka kula gaba ɗaya, abin da yake kawo presidential elect, ma'ana wanda aka zaɓa, winning candidate, kusan almost 15, 14 to 15 million ne vote, baya wuce haka. So ya kamata duk ɗan takara ya san irin waɗannan, ya san kurakuran da zai samu, ya san ya zai ya samu ƙuri'a ɗin, ya san ta wane wuri ne ma ya kamata ya samu ƙuri'a ɗin. Saboda idan ka kula da abubuwan da yake faruwa, misali mu ɗauki zaɓen 19 da ya wuce, tun da wannan ba yi ba, accredited voters card da INEC ta tantance kusan miliyan 84,370,000 da wani abu. So amma mutanen da suka yi zaɓe har invalid ba su kai 32 miliyan ba.
To, gaba ɗaya a ƙasa.
Gaba ɗaya ba su kai 32. To ina sauran waɗannan ina sauran miliyan 52?
miliyan 50
To kaga idan ka ɗauka, to akwai wani kwamiti da na yi a structure na, wanda director ne a na kirkira a wannan kwamiti da muke ce masa anti-rigging committee.
Eh to.
Kuma yana da section kusan har huɗu. Kamar akwai political apathy team, wato ma'ana mutanen da suka fusata, suka daina yin zaɓe, suke ganin kamar ba za a taɓa samar da adalci ba. To su ne wa'annan miliyan 52.
To ya za a rarraso su kenan?
Yawa, ya za a rarrashe su
Su riƙa jefa kuri'a, eh.
Yes. Sannan shi wannan abin da ya faru tsakanin Wike da party din da wasu abubuwa da yake so da sauransu, shi ma akwai team musamman a ƙarƙashin wannan anti-rigging committee din. Akwai team da muke cewa political faction team. Ka tabbatar cewa kafin zaɓe, ka tabbatar da cewa wani irin faction za ka iya samu da mutane, ka tabbatar ka yi tackling.
Ko sai an yi hasashen samu.
Sai ka yi hasashen wannan, a zan iya samun faction in na yi winning, zan iya winning kaza, kafin na winning zan iya samun faction kaza a ta wuri kaza. Duk ka tabbatar da ce to idan na samu faction din, ya zan yi ne tackling wannan faction din?
To, so kana ga wannan duk cikin kurakuran da aka yi a baya kenan.
Duk cikin waɗannan duk cikin waɗannan kurakuran, ina ganin mafi yawan 'yan takara suna yin structure su ne wani bayan ya yi winning. So before the winning yawa, before the winning to the misali kamar shi kansa primary election din, ni kamar ni ina da committee da muke ce masa Director Delegation Campaign between the Party Candidate Nomination, wanda su hakkin su ya za a ci primary election din ne ma kansa.
Ya kamata ka san da
Ya za mu yi winning primary election din? So kaga shi wannan anti-rigging committee wani abu ne da zai hana rigging, kuma kaga yana da section da yawa a ƙarƙashin sa, kusan huɗu zuwa biyar. Kamar su waɗannan apathy ɗin kaga sun fi yawa, su political culture team da sauransu.
Eh, to amma wannan da ake magana ana zagayawa a samu delegate a gidajensu, a hotel, a ta telefon, ta ina za ka yi za ka bi diddigin rigging din in ma ana zargin wasa da kuɗi? Ina so za mu zo kan wannan maganar siyasar kuɗi ɗin, amma mu karkare wannan tunda ina jin muna da sauran lokaci.
To ai shi wannan ya danganta da kai ɗin waye, kai ɗan takaran kai waye ne. Sannan kuma shi yaƙin neman zaɓe da kuma duk yaƙi da aka ce maka wannan yaƙi za a yi, Ɗan zamba ne, kuma kowa akwai irin salon yaƙin da ya iya, ko ba haka ba ne?
Ɗan zamba ne.
Kaga wani Mu ɗauka kamar su yi misalin kamar ƙasa, wata ƙasa ta iya sama, wata ta iya ƙasa, wata ta iya ruwa, wata a'a missile ne, wata weapon da sauransu. So kaga shi dama duk wani abin da zaka ce ka fito neman zaɓe ne, ka ɗauka ka fito yaƙi ne, amma yaƙin ba wai irin na faɗa da makami ko da bindiga ko da kashe-kashe ba. A'a, na salon ya za ka yi to convince.
To amma duk za a iya cewa Atiku Abubakar bai san waɗannan ba, wanda ya yi mataimakin shugaban ƙasa, an yi nasara da shi, maganan winning team da kake magana, ya yi takarar nan sau huɗu, yanzu wannan na biyar zai shiga. Duk a ce an yi kuskure ba a yi wasu abubuwan da suka kai ga wannan rigimar ba.
Eh to, ba za a ce bai sani ba, sai dai mu ce ko bai ba da kwamiti ɗin mahimmanci ba, ko kuma su kwamiti ɗin da aka kafa su Ba su yi aikinsu ba.
Oh, ba su yi aikinsu ba. To mu duba siyasar kuɗi da ake maganar cewa matasa ba ku da ma yanzu misali ka janye, watakila za ka fito ne a 2027 kenan. Sannan kuma yaya za ka yi da maganar siyasar kuɗi da ake maganar matasa na wannan rashin kuɗi na hana ko taɓuka wani abin kirki, wanda gashi ka janye, an samu kamar irin su Adamu Garba a jam'iyyar APC, wanda shi ma lokacin da aka ayyana kuɗin fom miliyan 100 ya fice daga jam'iyyar ya koma wata jam'iyya.
Eto, shi maganar siyasar kuɗi wani abu ne wanda sai masu kuɗi ai suke a cikin siyasa.
Kai ba su ke daƙile marasa kuɗin kuma.
Mu ɗauka fine, mu ɗauka cewa su masu kuɗi su suke siyasar kuɗi. To ya kamata kuma su kansu matasa su zama suna da thinking ahead.
Tunani na nan Hangen nesa.
Mai nisa. Mai nisa dai means me ya faru a baya, me muke ciki a yanzu, kuma me zai faru a gaba.
To yanzu akwai karancinsa kenan.
Akwai karancinsa. So ya kamata shugabannin ne ya kamata a zauna sai a auna su a ma'auni na fahimta, ba na sikeli ba, ma'auni na fahimta.
To wa zai auna su? Masu zaɓen?
Su masu zaɓe mana.
To an yi wannan haɗin kan da ake ganin za a ai maganar da ake dama shi talaka ba shi da haɗin kai, so shi yasa ake samun siyasar kuɗi da ta shiga sai ta raba. Ya za a shawo kan kayi maganar mutane miliyan 50 a baya da ba sa jefa ƙuri'a, yanzu kuma ana maganar waɗanda 'yan waɗanda ma ke zuwa su jefa ƙuri'ar su ma kansu ba a haɗe yake ba. To da mai kuɗi ya shigo yanzu, watakila 2027 ɗin ma ka sake janyewa, ko ba ka tunani?
Wato misali, shi yasa na ce maka abin da yake kawo winning candidate miliyan 14 ne zuwa 15, baya wuce haka. Su kaga su waɗannan apathy ɗin, su waɗannan apathy ɗin ya kamata sai ka shiga cikinsu da apathy team naka da convince team naka, ya za su yi ta convince
sauran 'yan takara Oh, to na'am.
15 miliyan na mutane miliyan 52 da ba sa zaɓe, ya za su yi convince mutum miliyan 15? Tunda ai su sun fusata, sun daina yin zaɓe. Kaga kuɗi baya tasiri a kansu.
Eh, tunda ba su ma jefa
Tunda ma ba su jefa ƙuri'an ba, kaga kuɗin baya tasiri a kansu.
To in mutum zai yi winning waɗancan kenan, kai tsaye zai ci zaɓe.
To.
Tunda su miliyan 50.
Ba a ce za ka yi convince nasu gaba ɗaya ba, amma dai ya za ka yi convince Kaɗan daga ciki ko ne yawan ƙuri'an da yake kawo winning candidate.
kaɗan daga ciki.
To in ka yi convince na yawan ƙuri'an da yake kawo winning candidate, kaga ba lalle ka iya cin zaɓe ba, saboda za ku iya zuwa equal, ko ya fi ka da biyar ya kada kai, ko 10, ko wasu, ko ɗaya ne ma dai, ai winning winning ne. Ka fahimci yadda abin. To amma idan kai convince wa'annan mutane, to ai kai kuma idan ka zo ka ai kana da structure.
Kana da tsarinka.
Kana da tsarinka, wanda a wannan tsarin naka sai mu ɗauka cewa shin muna da state 36 a ƙasa, including FCT da bakwai. Sai mu ɗauka cewa muna da local government 774 ko? Ward muna da su 8,900, mazaɓa kuma akwatin zaɓen 176,046.
Bayan ma ƙarin da aka samu.
Wannan wanda aka yi ƙari, wanda INEC ta yi ƙari ba, yanzu sun koma 176,846.
Shida, haka ne.
So kaga ya kamata a ce a wa'annan mazaɓin, ai ya kamata a ce a kowane akwatin zaɓe kana da delegate, whether man and woman, mace da namiji ne kake da su. So idan kai times yawan waɗannan mazaɓin 176,846, a ce kowanne akwai mutum biyu.
mutum
Sannan ai su ma kuma a cikinsu akwai mai mata, akwai mai miji a cikinsu, akwai wanda ina da aboki, zan ce masa a to kaiwa ne, wanda suna tunanin su ma idan ka yi nasara tamkar cewa su ne suka yi nasara. So kaga irin wannan zai iya kawo sai kaga ka zo ka yi winning.
To, honorable, ba mu da isasshen lokaci. Da na so mu duba rawar da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya taka wajen yin wannan doka, wanda duk da kuna kallonsa a matsayin ɗan adawa wanda ba ɗan jam'iyyar ku ba, kana alfahari da wannan doka?
Ni ina alfahari da ita wannan doka, tunda abu ne da kowane ɗan ƙasa aka ba shi dama, kuma abu ne da zai kawo ci gaba ma ƙasa. Duk kuma mutumin da yake ganin zai iya ba da gudumawa, yanzu an ba shi dama. Saɓanin da baya, doka ta in ma yana da wannan manufan, to doka ta danne shi. Yanzu kuma an ƙirƙiro da wata sabuwar doka da ta ba shi dama domin ya kawo wannan gudunmawa.
To za a iya yaba masa akan haka, don jam'iyyar PDP ta shekara 16 tana mulki bata yi irin wannan dokar ba. Za ku kuna yaba masa, musamman ba dokar ba, shi wanda ya yi dokar?
Da a ce ba ma yaba masa, idan ka kula da yadda jam'iyyar PDP din ta gudanar da zaɓenta na cikin gida, ai ta ce matasa daga shekara 25 zuwa 30 akwai reduction na 50% in various elective positions. So kaga idan da a ce ba ta alfahari da wannan doka da ya yi, ai da ba za su yi haka ba. Da sai su ce a matasa ma kamar yadda aka sa fam na shugaban kasa miliyan 40, saboda haka mai shekara 30 ma miliyan 40 zai biya. A'a, State House of Assembly an ce 600,000, matashi ma 600,000 zai biya, 300,000 za ka biya.
Haka ne.
To duk irin waɗannan al'amuran da sauransu. So idan da a ce ita fatin kanta ba ta yi alfahari da wannan dokan da ya kafa ba, kaga ba za ta yi haka ba.
Eh, gaskiya ne.
Which is kuma wanda ita fatin PDP ina ganin kusan ita kaɗai ce fatin da ta bawa matasa wannan dama.
Ita
jam'iyyar PDP. Alabashi ita jam'iyyar PDP, APC ba ta bawa matasa dama ba.
Amma ta yi dokar.
Ta yi doka, amma bata ba wa matasa dama ba, saboda ba ta son matasan su zo a dama da su, sai ta ce a.
To honorable, ka koro bayanai, lokaci ya mana halinsa, sai dai za mu so ka wani lokaci kuma ka sake dawa domin mu dora daga nan inda muka tsaya, watakila mu ji irin ƙarfi da shirin da za ka yi wajen sake dawowa a 2027 idan Allah ya nuna mana. To jama'a, da fatan kun bibiye mu kuma kun ga yadda wannan tattaunawa ta kaya tare da Honorable Abubakar Bello S Malamai, wanda kuma ɗan takarar shugaban ƙasa ne a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP a wato zaɓukan fidda gwani da suka gabata a baya, wanda kuma muka tattauna akan yanayin wato rigingimu da kuma nasarorin da yake ganin jam'iyyar za ta iya kaiwa da kuma ƙudurorin sama na takara waɗanda ya bayyana mana, wato 11 point agenda, wanda kuma idan ya dawo a wato wa'adi na gaba ba mu sani ba ko matasa kuna tare da shi ko a'a. To duka dai wannan idan ya sake dawa za mu tattauna waɗansu daga cikin wato batutuwan da yanzu lokaci bai ba mu dama ba. To a madadin shi bakon da kuma ma'aikatan da suka sanya mana hannu har wannan shiri ya samu nasara ya zo gare ku kamar yadda kuka gan shi, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin na kai cewa mu kasance lafiya. Ma'asala.